يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta Wisal Hausa, muna sake muku barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri mai taken ibada da hukunci. A yau a cikin wannan shiri muna tare da maudu'i ne mai matuƙar girma, mai mahimmanci. Maudu'i ne da maimaituwan shi yana yawaita a cikin rayuwar al'ummar musulmi. Don haka shari'ar musulunci ta tattali, ta tanaji hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan maudu'i. Ta tattali abubuwa wanda suke da alaƙa da wannan maudu'i da muke tare da shi. Wannan maudu'in kuma ba wani maudu'i ba ne face rantsuwa. Malaman fikihu a cikin littattafansu na fikihu suna yin babi musamman da wannan maudu'i, suna ce mai babul aiman, wanda yake idan kuka duba za ku ga a yau bakon namu a wannan shiri shine dai bakon namu na dindindin, Malam Sha'ibu Salihu Zaria. Da ni da masu kallo akar makalla muna sake maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin ibada da hukunci. Ina roƙon Allah ya mana jagoranci.
To amin. Jama'a masu kallon mu, zan so da ni da ku mu ba malam dama ya ɗan mana takaitacciyar shimfiɗa dangane da abin da ya shafi rantsuwa a musulunci. Akaramakalla, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Abubakar, kamar yadda kai ishara a farkon shirin, za mu tattauna ne akan hukunce-hukuncen rantsuwa a musulunci. Kuma ka yi wata ishara mai matuƙar muhimmanci, kasancewar rantsuwa wani abu ne wanda yake maimaituwa a tsakanin al'ummanmu.
Na'am.
Mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, malamanmu da waɗanda suke ba malamai ba, 'yan siyasa, ɗalibai a makaranta, 'yan kasuwa, za ka ga rantsuwa tana gigitawa a tsakani.
Kowa da kowa ya Na'am.
Kuma ka yi ishara, malaman musulunci sukan ware littafi guda ko babi guda, wani lokaci sukan ce kitabul aiman, wani lokaci su ce babul aiman, ko kuma babun fi ahkamil aiman. Sukan ce littafi da yake magana akan rantsuwa ko kuma rantsa-rantsi, ko kuma babi da yake magana akan hukunce-hukuncen ainihin rantsuwa. Kaga akwai bambanci tsakanin Hausawa da Larabawa a gurare daban-daban.
Na'am.
Akwai abubuwan da Hausawa ba su da jam'in shi, kamar ruwa. Idan Bahaushe ya ce ruwa ruwa ne, ruwan sama ruwa ne, ruwan kofi ruwa ne, ruwan randa, ruwan teku duk ruwa ne.
To kadda dai yan uwanmu Sakkwatawa su ji ka.
Eh to, ni na magana ne da Hausa ta wacce nake amfani da ita.
Duk dai duk da ke su ɗin ma ba wai jam'i ba ne na za su ce ruwaye misali. Idan sun sa ruwa a fi'ili ne sai su ce ruwa sun yi kaza misali ko haka.
Duk wannan da 'yan dabaru ne wanda ɗan adam ba zai rasa abin da zai makale mishi ba.
Na'am.
Amma kaga a malaman fiqh suna da almiya, wato kashe-kashen ruwa mabambanta a larabci.
A larabce kenan.
So haka nan a nan ma idan suka ce yamin rantsuwa, idan suka ce al'aiman rantsa-rantsi. Malin ya ce wal yaminu, abin da ake nufi da al-yamin shine taukidul hukum, Bi dhikri mu'awwamin ala wajhin makhsusin.
Na'am.
Shine mutum ya ƙarfafa wani hukunci ko ya ƙarfafa wani zance da ambatan wani abu mai girma ta fuska keɓantacciya. Ko dai ya zama ya ƙarfafa zancen shi da abin da shari'a ta yadda da shi, ko kuma ya zama ya ƙarfafa zancen shi da abin da shari'a ba ta yadda da shi ba.
Na'am.
Alal misali, mutum ya rantse da Allah ko kuma ya rantse da kabari. Kaga wanda ya rantse da Allah ya yi abin da yake daidai, wanda ya rantse da kabari ya yi abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
Amma rantsuwa da Larabawa suke ce mishi aiman, ai daga asalin shi daga yamin ne. Kaga ai a dama, a Hausa muna da hannun dama da na hagu ko?
Eh.
Akwai al-yamin,
Akwai yasar.
akwai yasar ko shamal ko shimal alal misali ko?
Na'am. Eh.
Me isa ake ce ma rantsuwa al-yamin a larabci?
A larabci kenan.
Malamai suka ce ai an ciro ta ne daga mubaya'a ko kuma wani mu'aqada. Lokacin za a kulla wani abu, al'ahadu, a kulla wani abu, za ka ga mutum yakan ɗauki dama ya ɗora akan hagu, kamar mubaya'a.
Ya ɗora akan dama. Eh.
Idan za mu yi mubaya'a, an zaɓe ka a matsayinka na sarki, to zan ɗora hannuna akan naka na dama.
Na damanka akan nawa.
Kaga na ƙarfafa yadda ta da shugabancinka.
Eh. Na'am.
To daga nan ne aka samu kalmar ainihin al-yamin, daga ainihin damantawa. Sa'annan rantsuwan nan, Malam Abubakar.
Malam, ma'ana wannan ta'arifi ne na shari'an ka fara yi, sannan sai na lugha ɗin.
Yawwa, yawwa,
Da wajihin da yasa ake kiran aiman da abin nan rantsuwa a larabci da yamin.
a larabci yawwa, saboda damantawa ne.
A cikin ta'arifin malam ka ɗan yi bayanin cewa shine akka da zance ko wani hukunci da wani abu mai girma.
Yawwa, na'am.
Kenan idan ka ga mutum ya rantse da abu, abun na da girma kenan a wurin shi.
Yana girmama wani abin. Yawwa, kaga wanda yake nuna maka kuskuren wasu da suke rantsewa da sarakuna.
Eh, to za mu zo dai kan shi.
Yawwa, da haka duk abin da mutum ya rantse da shi, to yana nuna cewa wannan abin yana da girma a gurin shi.
Yana da girma a wurin shi. Na'am.
Da haka idan aka ce rantsuwa a musulunci, ana nufin mutum ya rantse da Allah
Na'am.
ko kuma da siffar Allah. Ya halasta ka ce gabanin nan haruffan da ake rantsuwa da su guda uku ne.
Na'am.
Su ne wawun, ta'un, ba'un.
Eh. Na'am.
Wallahi, tallahi, billahi.
Eh. Eh. Billahi. Ko ya haɗa duka ko ya ɗaya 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 ɗaya.
Ko ya ce wallahi, tallahi, billahi.
Na'am.
Kaga wannan taukidi ne ala ka ƙarfafa zancenka akan zance.
Ba ban manta 'yan uwanmu Larabawa sukan mana dariya, sukan ce mafi yawanci wanda suke zuwa daga Afirka, musamman Najeriya, suke irin haɗa rantsuwan nan wallahi tallahi billahi.
Eh, eh, tallahi, billahi.
Eh.
Ai wato saboda girmama ainihin al'amarin ne.
Eh.
To Malam Abubakar, ana rantsuwa ne da Allah ko sunan Allah ko siffar Allah.
Na'am.
Kaga idan muka ce Allahu sunan shi ne, Ar-Rahmanu fa siffan shi ne.
Na'am. Na'am.
To za ka yi rantsuwa da Allah ko da siffan shi ko da girman shi ko ɗaukakan shi.
Na'am.
Za ka iya cewa na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da buwayar Allah, na rantse da ƙasaitar mulkin Allah.
Ma'ana shi ba sharaɗi ba ne in mutum zai yi rantsuwa sai ya yi da larabci.
Eh, ko da Hausa kai, idan ka ce wallahi larabci ne, in ka ce na rantse da Allah, yau na rantse da girman Allah, ko kuma na rantse da buwayar Allah, ko kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah.
Na'am. Na'am. Eh.
Duk wanda ya halasta musulunci, in dai za ka yi rantsuwa ya zama kayi shi ne ga Allah, saboda duk duniya babu wani abu da yake da girma a zuciyar musulmi kamar mahaliccin shi, saboda shi ne ya maka gata shatar ta arziki.
Eh. Na'am.
Kamar yadda muka faɗa, duk abin da ka ga ɗan adam ya rantse shi yana ganin girman shi. To duk ko abin da za ka rantse da shi girman shi kana me ne saboda ya yi maka wata minna. To ba wai a shari'ar musulunci ba, ai ɗan ƙwairo ma mai waƙa yana cewa Allah mai hikimar ba kyauta shi ne ya yi ma bawa ne kyauta, ya ce kala uku, sai ce wannan kyauta babu mai irinta.
Na'am. To fa. Eh. Na'am.
Ya yi maka baki, ya yi maka hanci, ya ce khaliku ya yi maka idanu.
To. Masha Allah.
Baki ka ci, hanci ya ji ƙanshi, ya ce kaga ido shi yake ganin mutane.
Eh. Eh. Masha Allah.
Wannan waƙa ta ɗan ƙwairo akwai hikima, saboda duk girman mutum, duk wani abu da ɗan adam zai maka, wallahi bai kai waɗannan abubuwa guda uku da ɗan ƙwairo ya faɗa ba.
Tana da hikima.
Wannan kuma ya faɗi wasu ne a cikin wasu, don bai faɗi hankali ba, bai faɗi tunani ba, bai faɗi abubuwa da yawa ba.
Ƙwarai. Wanda duk bakin da idon da kunne duk suna da alaƙa da ƙwaƙwalwa ne da.
Da idan kaga yawa.
To mahallu shahid dai rantsuwa ana rantsewa ne da abu wanda yake mai girma.
Kuma ba sai da larabci ba.
Ba sai da larabci ba.
Bambantawa akwai wani da na taɓa jin yana cewa, duk da yake dai na san shubha ne yake ƙoƙarin ya yi wa ya yi ma addini wa yau, yake cewa ba a yin kafarar rantsuwa sai in rantsuwan nan kayi ta ne da larabci.
Na'am. Ya cusa. To sai a ce ka san mu ahlu sunna mu da mu shine dalili.
To kaga me dalilin shi? Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, dalili. Yawwa, da haka a musulunci idan ka rantse da Qur'ani ya yi, idan ka rantse da sunan Allah ko siffar Allah ya yi.
Eh. Na'am.
Wannan shine abin da muka sani a shari'ar musulunci. Yawwa.
To, akarmakalla, so da yawa a cikin rayuwarmu ta musulmai tare da bambancin kabila ko abin nan, so da yawa za ka iske mutane kan rantse da abubuwa da yawa maimakon Allah, banda Allah abubuwa da yawa, ma'ana dai sukan rantse da wani Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi wannan wani irin jawo hankali ko kuma wani mahanga ne za ka nuna mana ta shari'a dangane da mutum ya rantse da wani Allah?
Ai magana ɗaya da zaka faɗa tak shine rantsewa da wani Allah haramun.
Na'am.
Kai ba fa haramun ba ne, yana iya zama shirka. Saboda hadithi ingantacce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man kana halifan falyahlif billah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce duk wanda zai rantse rantse da Allah. Kat, annabi ya gama magana. Ba rantsuwa da Sarkin Zazzau ko na Katsina ko na Kano ko sarkin Makka ko limamin Ka'aba, ba rantsuwa da su.
Balantana rawanin wani ko takalmi ko kujeran wani.
Ballantana wani rawani ko takalmi ko kujerar wani ko kabarin wani.
Eh.
Wannan shirka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka.
Na'am. Shine man manta akwai hadisi annabi ya ce wanda ya rantse da wani Allah to ya ce la ilaha, ya kalmar shahada.
Na'am. Kaga ya fita sai ya dawo.
Eh, duk da yake malamai na aƙida suna fayyacewa shi rantsuwa da wani Allah bai fitar da mutum daga cikin musulunci, ya dai sabo ne mai girma sosai, kuma ba za a iya ce mai shirkul akbar ba.
Na'am. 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 Eh, dama ai shirka ta kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai shirka wacce take babba, akwai take karama. Amma dai lafazi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad kafara.
Subhanallah.
Wanda ya rantse da wani Allah ya zama kafiri au ashraka ko kuma yayi shirka. Amma kaga wannan shirka ai bata daidai da shirkar da mutum zai je magunki sujjada ba ko kuma wani abu makamancin haka.
Iya sujada ko
Akwai kafi, akwai kufrun duna kufrin, akwai shirkun duna shirk.
eh. Eh. Sai dai kuma idan ya zamanto mutum kenan ya rantse da wani Allah nan tare da ƙudurta cewa wannan abin ya fi Allah, to kaga shi kuma abin na shi ya to Allah ka tsare mu.
A to wannan kai tsaye ai ya fita fit, ya fita daga musulunci kai tsaye. Amin malam. Da haka ba a rantsuwa da amana, ba a rantsuwa da zumunci, ba a rantsuwa da kwaran kwatsa, ba a rantsuwa da tannatsa, ba a rantsuwa da duk waɗannan shirman.
Eh. Na'am. Ƙwarai.
Ana rantsuwa ne da Rabbul Alamina, wato Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma Malam Abubakar, kaga rantsuwan nan tana da muhimmanci fa a rayuwa.
Na'am malam. Na'am.
Duk abin da kaga Allah ya ta'ala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a cikin sunna, yana nuna abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
Kaga Allah ta'ala yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
Na'am. An ambace shi cikin Qur'ani.
Kaga Allah ya ambaci rantsuwa.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum.
Masha Allah. Allah ghafur. Ga wani hadisi. Aymanikum.
Allah ya ambaci rantsuwa.
Ga kuma hadisai can da ka kwararo.
Ga waɗancan hadisai.
Eh.
Walla menene wani guri Allah yana cewa game da rantsuwan bayan waɗannan ayoyin da muka ambata, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha.
Wala tanqudul aymana ba'da tawkidi. Na'am.
Kada ku warware rantsuwa bayan kun kullata. Wani yake nuna mana rantsuwa ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am.
Shi isa a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ta'ala yake cewa wahfazu aymanakum,
Ƙwarai.
ku kiyaye rantsuwarku. Ba bini bini ka ce wallahi tallahi, Allah ya ce ku kiyaye rantsuwarku, saboda abu ne wanda take mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda yake yakan iya tabbatar da kai a musulunci ko kuma ya fidda kai da ainihin musulunci. Kuma a nan akwai wani tambihi, Malam Abubakar. Kaga rantsuwan nan da muka ce ana yi da Allah ne, ba fa a yi da Ka'aba.
Na'am. Da girmanta.
Duk girman Ka'aba. Ba fa a rantsuwa da annabi. Yana ga cikin kuma kurakuran da suka yawaito a tsakanin al'umma, kaji mutum yana cewa na rantse da Allah da annabi.
Na'am, sosai kuwa.
To mu a aqidar mu Ahlus sunna ba a rantsewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ma qadar jalalatihi, girman Annabi da darajar shi da buwaye shi duka ba a rantsuwa da shi.
Mafificin annabawa, shine shugaban halitta. Eh, amma dai bai kai Allah ba.
Bai kai to Allah da kanshi da ya tashi rantsuwa cewa yakan yi wa izzati wa jalali.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah yana cewa na rantse da girma na da buwayata. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam bai taba rantsuwa da kanshi ba.
Allahu akbar.
Bai waya rantsewa da karan kanshi, sai dai ya rantse da Ubangiji.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa matar shi na Aisha, idan ana zaman ɗasawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana jin soyayya, takan ce na rantse da Ubangijin Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma idan Annabi ya dan sosa mata rai, kasan zaman yau da gobe, sai ce na rantse da Ubangijin Ka'aba ko na rantse da Ubangijin Annabi Ibrahim.
Ita ce. Na'am.
Kaga ashe Ka'aba ba a rantsewa da ita, sai dai ana rantsewa da Ubangijin Ka'aba. Ba a rantsewa da Annabi Muhammadu, amma ana rantsewa da Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Alaihi wa alihi wa sallam.
Da haka dai a takaicen takaitawa, rantsuwa ana yin ta ne da Allah cikin waɗannan lafuzza guda uku da muka ambata, ko dai aka ce wallahi ko tallahi ko billahi, ko sunan Allah ko kuma siffa ta ainihin wato Allah.
Ko siffofinsa.
Akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci, Malam Abubakar.
Na'am malam.
Ibn Abdulbarr babban malamin addini ne na fikihu kuma da na sunna, ya yi sharhin Muwatta, malamin fikihun Malikiya ne. Yana cewa wa hadha amrun mujma'un alaihi. Rantsewa da wani Allah abu ne wanda yake haramun, kuma malaman musulunci kakaf sun ijma'i. Babu wani malami da ya sassauci cewa ya halasta ka rantse da Annabi Muhammadu.
Ijma'an.
Ijma'an. Idan ka ji wani yana rantsewa da Annabi Muhammadu, ko dai bai yi karatu ba ko kuma son rai. Ibn Taymiyya, kowa san waye Ibn Taymiyya.
Bango kenan.
Bango kai gabanin Ibn Taymiyya, Abdullahi dan Mas'udi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarancin Alqur'ani, yana cewa li an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya an ahlifa
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La'anta. Bihi kadiban.
bihi
Bi ghairihi kadiban.
Na'am, yake cewa la'an ahlifa billahi kadiban ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairihi sadiqan.
La an ahlifa billah ghairihi. Eh.
Yake cewa in rantse da Allah, in yi ƙarya in rantse da Allah.
Eh.
Ƙarya ce fa, ka san ƙarya ce, amma idan ta yi rantsuwa in rantse da Allah, ya ce na fi so, ya fi mun sauƙi da in rantse da wani Allah ina yi da gaskiya.
Eh. Daga ina da gaskiya akan gaskiya.
Magana ce ta gaskiya, amma idan ka tashi rantsuwa sai ka rantse da wani Allah, to gara ka faɗi abin da yake ƙarya ka rantse da Allah.
Eh. Eh, ka rantse da Allah.
Da Ibn Taymiyya ya zo yana tahalilin wannan maganar, sai yake cewa ai duk wata hasana, abu kyakkyawa kam gaskiya, ai kyakkyawan abu ne ko?
Ma'ana. Na'am. Na'am.
To kyan gaskiya bai kai kyan tauhidi ba.
Ƙwarai da gaske.
Da za a samu mutum inyamuri, gaskiya da amana, gaskiya wajen zamantakewa, gaskiya wajen kasuwanci, amma kafiri ne. A gurin Allah gara musulmi mazinaci, gara musulmi maƙaryaci.
Ƙwarai. Hifzuddin muqaddamun ala kulli
Kowa duk wani abu, kiyaye asalin addini shine. To sa'an nan munin ƙaryan rantsuwar ƙarya ba ta kai munin shirka ba.
wani shirka ba. Ƙwarai.
Da haka gara ka rantse da Allah da ƙarya da ka rantse da wani Allah da gaskiya. Amma fa wannan ba kuma ƙofa aka ba mutane su ta rantsuwa.
Eh. Ma'ana ana muƙarana gwada wanne ne yafi tsanani.
Yawa, ana auna nauyin rantsuwa da wani Allah ne da rantsuwa da Allah.
Eh. Duka dai saɓo ne. To amma wanne ne yafi?
Dukkan saɓani, amma saɓan ya baka haɗa wanda ya mare ka da wanda ya karya maka kafa, da wanda ya kisa, da wanda ya zagi.
Wancan saɓon zai ma eh. A ina. Na'am.
Ba za ka haɗa girman, duk laifi ne, amma wani laifin ya fi wani. Don haka a takaicen takaitawa, musulunci ya haramta rantsuwa da wani Allah. Yin haka haramun ne, kuma yakan kai ga mutum ya fita daga musulunci. Allah ya tsare.
To akar makalla, zan iya tuna abin da ke daɗa ƙara nuna girman abin da ya shafi rantsuwa.
Na'am.
Malamai suka ce lokacin da Allah ya koro bayanin yadda idan mutum ya yi rantsuwa, yadda zai warware, ya yi kafara, ya yi kaza ko ya kaza ko ya kaza, a ƙarshen ayan sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Saboda a nuna cewa wani ƙangi ne Allah Maɗaukaki ya fitar da mutum, Ya ba shi halli, ka yi kaza ko kai kaza, ka fita daga wannan kangin, sai ce la'allakum tashkurun, ku gode ma Allah.
Allahu akbar. Don ku gode ma Allah. Da haka ashe kaga ita rantsuwa ba ta zuwa fa sai fa an shiga matsala.
Na'am.
Haka kawai ka rantse ba abu ne wanda yake ya yi daidai da ɗabi'a wacce ke salima. Sai in ka shiga cikin kunci ko wani damuwa, to sannan fa rantsuwa take zuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ka taimake mu.
To amin malam.
Na'am.
Za mu tsallaka kaɗan malam.
Na'am.
Mutum idan aka samu ya yi rantsuwan, misali ya rantse da Allah, to menene kan biyo bayan rantsuwan da ya yi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali ya rantse kuma sai ya je aikata abin da ya ce ba zai yi ba, ko kuma ya ƙi yin abin da ya rantse zai yi.
Na'am.
Menene zai biyo bayan wannan rantsuwan nashi?
Rantsuwa.
Na'am.
To gabanin mu yi wannan bayanin da ka ambata Malam Abubakar, ya kamata mu fahimci cewa rantsuwa ta kasu kashi-kashi.
Na'am.
Shi yasa su kansu malaman fiqh suke cewa ahkamul aiman,
Na'am.
kashe-kashen rantsuwa. Akwai rantsuwar da in ka yi ta ba abin da yake biyo bayan ta, ba ta da wani hukunci.
To. Na'am. To.
Babu abin da shari'a ta ce ka yi na kabli ko ba'adi. A sallah akwai kabli akwai ba'adiya ko?
Na'am, a sallah. Na'am.
Abin da yake gyara sallah in ta rikice.
Eh.
Akwai abin da in ka yi shi a sallah ba kabliya ba ba'adiyya.
Ba ba'adi.
To haka rantsuwa, akwai rantsuwar da in ka yi ta ba ka da laifi a gurin Allah kuma ba za a buƙaci ka kai wani abu ba.
Eh. Na'am.
Amma akwai rantsuwar da idan mutum ya yi ta kuma ya saba ma abin da ya ambata, to zai yi kafara.
Na'am. Eh. Kashi na biyu kenan.
Kashi na biyu.
Na'am.
Akwai rantsuwa ta uku wacce idan mutum ya yi ta kuma ya saba mata ba zai yi kafara ba.
Na'am. Saboda
Kar ka ɗauke ta irin na farko. Ta farko babu kafara, babu laifi.
na farko eh ba laifi kuma.
Na biyu da ka yi kafara akwai laifi, da ka yi kafara ka warware.
Akwai laifin, ka warware laifi.
Na uku akwai laifi, ko ka yi kafara bai warwaru ba.
Eh. Na'am. Na'am. Ma'ana shi ka eh.
Girmanta ya fi ƙarfin a yi mata kafara.
To, akar makalla, na san da ni da masu kallo za mu so kaɗan ƙara fayyace mana shin wannan ka haɗa kashin muna so ka ƙara warware su da misalai misali haka.
Na'am. Guri ɗaya kowanne filla-filla. Misali,
Na'am. Kashin farko.
kashin farko akwai rantsuwar take fito a baki.
Na'am.
Kawai ma da kai ka ce ya Shu'aibu ya labari, ce a lafiya lau wallahi, alhali kuma kaina na ciwo.
Eh. Eh. Na'am. Ma'ana shi rantsuwan kawai.
Kawai ya zo ne a baki, ko ina mura, ka gane ko?
Eh.
Ko kuma mutum ne ya zo majalisi za a ɗan zauna, bismillah nan, ce a wallahi ai nan zan zauna.
Eh.
Kuma yana zuwa haka sai ya ga gurin bai mai ba sai ya koma can. Kaga rantsuwa ce kawai ya fito a bakin shi ne.
Eh, ba wai yana nufin rantsu. Na'am.
Yawwa, ko kuma misali malamin kwa lafiya, wallahi lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, alhali kuma ya kwana yana ciwon kai ko ya kwana yana mura. Kaga ai ba lafiyar shi lau ba, domin akwai lafiya akwai lafiya lau. To wannan ba a kama mutum da irin wannan rantsuwar.
Ma'ana da irin rantsuwan nan da kan auri bakin mutum ko da yaushe.
Ta auri bakin mutum kawai ya fito ta fito, wannan ba, domin Allah ta'ala yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum.
Eh. Na'am.
Allah bai kama ku daga allagu fil ayman, wato kalmar da take zuwa ta lagu kawai ta auri baki ta kan fito. To Allah ya ce ba a kama mutum da wannan.
Na'am.
Kashi na biyu, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Na'am. Na'am.
Allah yana kama ku da rantsuwar ne da kuka kudurta ta. Abu ne wanda yake ka san shi, ka rantse da Allah za ka yi shi ko kuma ba za ka yi shi ba.
Na'am.
Kuma ka kudurta a ranka magana ce da jiddiya, da gaske kake da nufi.
Ka yi dai rantsuwan ne da nufi. Eh.
Ba rantsuwar da ka yi ta babu nufi ba.
Na'am.
Na kwana malam wallahi lafiya lau, ba ma nufin ka ba ne rantsuwar.
Eh.
In ma da za a tambaye ka baka ma san ka rantse ba.
Wancan kashin farkon. Na'am.
Wannan ku baka hada mutumin da ya ce wallahi ko tallahi ko billahi ya faɗi wata kalma, ko kuma na rantse da girman Allah, ko kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, da mutumin da ya ce wallahi lafiya ta lau.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Rantsuwa ta uku ita ce mutum ya rantse da Allah
Na'am.
ga abin da ya riga ya gabata
Na'am.
kuma da ƙarya. Kamar mutum ya ce wallahi tallahi ban taɓa sa farar riga ba,
To.
kuma bayan ya sassa sosai.
Eh.
Kaga ya ce wallahi tallahi ya rantse da Allah, alhali kuma ƙarya yake yi.
Na'am.
To yanzu wannan ko ya yi kafara, kafara ba ta ba, sai dai istighfari.
Kaga mutane suna ɗaukan istighfari ba wani abu ba ne ba, babban al'amari ne.
Ƙwarai da gaske.
Kafara ba ta warware wannan. To da haka rantsuwar da ake mata kafara tana da sharuɗa guda uku, Malam Abubakar.
Na'am. Amma ana duka wannan kashi na farko har zuwa na uku.
Na'am. A dunkule kenan.
Eh, rantsuwa ne da Allah. Mun bar maganan ma da wani Allah.
Ha, idan ka rantse da wani Allah kuma ai an fita.
Wani abu ne kuma daban shi.
Ha, wannan a duka waɗannan rantsuwan guda uku ana magana ne ka rantse da Allah.
Da Allah.
Kamar ka ce wallahi lafiya ta lau, alhali baka da lafiya. Ko kuma wallahi yana nan, alhali baya nan. Kai kuma ko da ke za mu zo kan irin wannan bayanan.
Na'am.
Akwai rantsuwar ta auri bakin mutum, akwai kuma rantsuwar da mutum ya ƙudurta ta zai yi. Kan mutum ya ce wallahi ba zan ƙara sa farar riga ba, kaga ba zan sa farar riga ba nan gaba.
Na'am.
Sai kuma ya zo ya sa farar riga. To yanzu wannan zai yi kafara ta wannan rantsuwan.
Na'am.
Tana da bambanci da mutumin da ya ce wallahi ban taba sa farar riga ba. Ƙarya ce, domin ta riga ta gabata.
Ta riga ta wuce kuma ya yi Alghamus.
Ita ce malamai suke ce mata algumus. Alghamus, domin tana tsunduma mutum ne a cikin zunubi, da ƙarshe kuma ta tsunduma shi a cikin wuta.
Ita ce alghamus.
Allah ka tsare mu.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu.
Amin.
So da haka Malam Abubakar, rantsuwar da ake mata kafara tana sharuɗa guda uku.
Na'am.
Malam musulunci suka ce abu na farko, rantsuwar ta zama an ƙudurta ta.
Na'am.
Kuma a ƙudurta ta a cikin aikin da za a yi nan gaba.
Wannan sharuɗan kenan.
Sharuɗa na farko kenan.
Na'am.
Mutum ya ce wallahi, kaga ya rantse da Allah.
Na'am.
Ba zan yi ba, kaga nan gaba. Kuma cikin abin da yake mumkin, mai yiwuwa.
Eh.
Akwai abin da yake ba mai yiwuwa ba ne.
Na'am.
Kan mutum ya ce wallahi gobe sai na zama shugaban ƙasar Najeriya.
A a a a. To.
Kaga wannan abu ya faɗa abin da yake ba zai yi ba.
Ja shay'an idda.
Domin la ƙaddar Allah, ba ma fata, yau ko juyin mulki aka yi a Najeriya, ba za a bashi ba za a zakulo shi ba.
Eh. Ba dai za a zaƙulo shi a ce akwai wani a ƙauyen Zaria ko.
Kai ba soja ba, kai ba kana ɗan ƙauyen ku ka ce ka zama shugaban ƙasa, ba zai yiwu ba.
Eh.
Ka gane ko? La ƙaddar Allah, ba fata muke ba, shugaban ƙasa ko mutuwa yayi, ba za a zakulo shi a ƙauyen su ba. Wa za a fara ba? Mataimakin shugaban ƙasa.
Kuma gobe fa irin.
Kuma ba irin gobe ba, misali zai iya mutuwa yau ai misali.
Eh.
Ka gane ko?
Eh.
To da haka akwai rantsuwar da mutum ya yi shi ba zai yiwu ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Ko kuma mutum kawai ya ce maka bayan la'asar, ya ce wallahi zan yi sallan magariba a masallacin Ka'aba.
Eh. Kuma yana Najeriya.
Kuma yana Najeriya ko yana Ghana ko yana Sudan.
Ko dai yana da aljanu ne kenan.
To kuma kaga ya fita daga kuma abin da ake buƙata, ya wuce magana ta shari'a da hankali, an shiga koran wasu abubuwa wanda yake ba mu san wani wanda Allah ya sare mai aljanu ba sai Annabi Suleiman, kuma an rufe wannan ƙofar.
Eh. Eh. Na'am.
Mulkin la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Na'am.
Allah ya riga ba Annabi Suleiman wannan mulkin, ba wannan zai samu bayan Annabi Suleiman.
Ƙwarai da gaske.
Da haka Malam Abubakar, sharuɗan nan guda uku ne.
Na'am.
Na farko, mutum ya rantse, ya ƙudurta rantsuwa zai yi wani abu nan gaba, kuma abin ya zama mai yiwuwa ne.
Na'am.
Saboda ayar da muka karanta, Allah ta'ala yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah bai kama ku da rantsuwar da ta auri bakin ku, wallahi lafiya lau, wallahi ba gajiya, alal misali. Amma Allah yana kama ku ne da rantsuwar da kuka ƙudurta.
Eh.
To ita rantsuwar da aka ƙudurta ta, wajibi ne mutum ya mata kafara.
To, a karmakalla, ban tare numfashinka ba, ka koro mana bayanai wanda na tabbata masu kallonmu da saurare ba za a yi nisa da mu ba.
Na'am.
Ana nuna min lokacin da za mu ɗan yi hutu na ɗan rabin lokaci ya yi, saboda haka gashi kuna ganin malam ya koro bayanai. Kada a yi nisa, bayan ɗan minti kaɗan Allah da za mu dawo mu ci gaba da akan inda muka tsaya.